Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Mai alfarma Sarkin Musulmin Najeriya Sultan Sa'ad Abubakar na uku ya sanar da ganin jinjirin watan Ramadan a Najeriya. A wani jawabi da ya gabatar, Sarkin Musulmin ya ce an ga jinjirin watan na Ramadan a daren Litinin, inda ya ce Litinin ɗin 12 ga watan Afrilun shekarar 2021 ce ranar ƙarshe ta watan Sha'aban na shekarar hijira ta 1442. Sa'an nan ya ce Talata 13 ga watan Afrilun shekarar 2021 ita ce ranar farko ta watan Ramadan na shekarar hijira ta 1442. 'Yan uwa al'ummar musulmi, bisa ga sharuɗan musulunci muna sanar da ku cewa Litinin 29 ga watan Sha'aban shekarar 1442 bayan hijira, wacce ta yi daidai da ranar 12 ga watan Afrilun shekarar 2021 miladiya, an kawo ƙarshen watan Sha'aban na shekara ta 1442, a cewar Sarkin Musulmin. To dangane da wannan batu, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da ganin watan Ramadan a jihohin Zindar da Maradi. Firaministan ƙasar ne Ouhoumoudou Mahamadou shine a cikin wato wani takaitaccen jawabi da ya gabatar wa al'ummar ƙasar ya yi musu barka da ganin jinjirin watan da kuma sanar da fara azumin watan Ramadan tun daga ranar Talatan nan. Sa'an nan ya ce Talata 13 ga watan Afrilun shekarar 2021 ce ranar farko ta watan Ramadan na shekarar hijira ta 1442, kuma musulmi kan ƙaurace wa ci da sha da kuma saduwa da iyali tun daga fitowar alfitir har zuwa faduwar rana. Ramadana dai wata ne mai alfarma da ake son musulmi su siffatu da bautar Allah da addu'o'i tare da neman gafara ga mahalicci. Mazauna jihar Kano da ke shiyar arewa maso yammacin Najeriya na bayyana ra'ayoyinsu dangane da kasancewar wasu daga cikin gidajen mai a rufe da dogayen layin ababen hawa da aka yi wayi gari da su a Litinin ɗin nan. Tun dai a ƙarshen makon da ya gabata gidajen mai a jihar suka kasance a rufe, inda wasu kuma ke amfani da kai biyu zuwa uku wajen sayar da man, wanda hakan yakan haddasa layuka a gidajen mai. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin fara azumin watan Ramadan a cikin tsananin zafi da ƙarancin lantarki. To dangane da wannan batu, gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi masu gidajen mai game da ɓoye fetur domin karkatar da shi zuwa kasuwannin bayan fage ko kuma neman ƙara masa farashi. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kare haƙƙin al'umma na jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, shine ya shaida hakan a yayin wata ganawa da manema labarai. A cewar Muhuyi, za su buƙaci depo ɗin babban kamfanin man fetur na NNPC da ke Kano da ta ba su bayanan gidajen man da aka raba wa fetur a baya-bayan nan, domin su zagaya su tantance dalilan da suka sanya ba sa sayar da man ga al'umma.
Tun daga awa 24 suka wuce muke ta samun kiraye-kiraye akan cewar ya kamata hukuma ta yi wani abu, wanda ma ya daɗe bai kira ni ba ya kira ni yau yake tambaya ta. Kuma tunda muka fito daga gidan nan muke ta ƙoƙari mu ga yadda za a yi aƙalla me hukuma za ta yi mu ga kamar abubuwan da muka yi a baya. Ka a manta a baya an sami irin wannan abubuwan, muka fita muka je aka tabbatar da an buɗe gidajen mai, kuma muka tarar da man nan a ciki, kuma muke tursasa gidajen man nan sai sun sai da man nan domin dama dan a sayar in aka kawo shi. So amma yau abin da muka tarar shine mun fita gidajen man nan, duk inda muka je muna tararwa babu man ne a ciki. Kaga wannan ba irin wancan rashin man, wannan rashin mai ne ya kawo. To yau mun sami sai muka tinkari su hukumar take kula da abubuwan, mun je DPR kuma mun je NNPC, kuma yanzu za mu duba man da aka fitar na yau. To gobe fitar da za mu yi za ta tabbatar mana da cewar wanne gidan mai da wanne gidan mai ne aka ba su mai. To su za mu fita gobe. Wannan kuma yana aikawa da saƙo ne akan duk gidan man da aka ba shi mai ya tabbatar da bai karkatar da man nan ba. In ya karkatar da man nan, wallahi ba za mu ƙyale ba, kuma za mu ɗauki mataki na shari'a. Muna sa ran cewa insha Allahu wannan layin da ake da shi ba zai tsawo ba, kuma hukuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, musamman ma an fara azumi yanzu da me mutane za su ji da layin mai koko da zuwa harkokin da za a yi na azumi. Lokaci ne yanzu da ya kamata a ce an sauƙa wa al'umma ba kuma an tsawwala wa al'umma ba. Saboda haka duk wanda ya san ya karɓi mai a cikin masu gidan mai, ba za mu koma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba har insha Allahu sai abubuwa sun koma yanda suke. Kuma muna za mu karɓi manifest ɗin nan yanzu.
Kuma za mu yi amfani da shi zuwa gobe, za mu fita mu tabbatar da cewar ba a wannan ba, ba a ɓoye man nan ba.
To yanzu kuma sai makwabciyar jihar Kaduna, inda gwamnan jihar Nasiru El Rufai ya ce an zaɓi gwamnatinsa ne domin ta haɓaka tare da raya jihar, ba wai domin ta biya albashi kawai ba. Hakan da yana zuwa ne bayan korar ma'aikata kimanin 4,000 daga aiki a faɗin ƙananan hukumomin jihar 23. Gwamnan ya ƙara da cewa an zaɓe ni ne domin tabbatar da ingantattun damammaki na gina asibitoci da makarantu, na haɓaka abubuwan more rayuwa da kuma kare jihar, da samar da yanayi da zai iya jan hankalin masu zuba jari domin samar da ayyukan yi ga al'umma. El-Rufai ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mataimakinsa na musamman akan harkokin yada labarai Muyiwa Adekeye ya ce yanayin samun kuɗin jihar ya ragu ta inda ta fi samun kuɗin shiga. A watan Nuwamba shekarar 2020, naira miliyan 162.9 ya yi wa gwamnatin jihar Kaduna raguwa bayan da ta kammala biyan albashi, inda ta karɓi biliyan 4 da miliyan 830 daga asusun tattara kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya da kuma biyan ma'aikata kuɗin da ya kai naira biliyan 4 da miliyan 660 a cewarsa. A nan kuma 'yan bindiga sun kai hari akan wani ofishin 'yan sanda a Ikore a yankin karamar hukumar Yabura ta jihar Cross River. Mataimakin kakakin rundunar Igri Ewa shine ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce waɗansu da ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne suka afka a ofishin 'yan sanda a ranar Litinin. Igri Ewa ya ce tuni dai rundunar tasu ta ƙaddamar da wani bincike a kan batun, kuma za ta fitar da wata sanarwa a nan gaba. A yayin harin, 'yan bindigar sun kwashe bindiga ƙira AK-47 tare da fatattakar jami'an da ke aiki a ofishin. A nan kuma ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta agaji ko kuma Doctors Without Borders, wacce aka yi wa lakabi da Medecins Sans Frontières a Faransance, ta yi gargaɗin cewa ɗaruruwan yara na fama da cutar ƙyanda a Zabarmari, wani wato wata ƙaramar hukuma ko kuma wani ƙaramin gari a jihar Borno da ke fama da rikice-rikice. Ana kuma buƙatar yin allurar rigakafi domin daƙile cutar a Zabarmarin da babban birnin jihar Maiduguri. Har yanzu dai tattaunawa game da shirin rigakafin na ƙarƙashin matakin jihohi da na tarayya tare da ma na ma'aikatar lafiya da hukumar lafiya ta duniya. Doctors Without Borders na kula da yara ne da suke fama da cutar ƙyanda a asibitin yara na Gwange da ke Maiduguri. Hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya ta ce NCDC ta ce ana samun ƙarancin karɓar rigakafin cutar corona a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, da kuma wasu jihohi a shirin ba da rigakafin, wato shirin kashin farko na shirin ba da rigakafi da ake gudanarwa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya wa'adin ranar 16 ga watan nan na Afrilu domin ƙarasa kashin farko na rigakafin cutar ta COVID-19. Sai dai rahotanni daga birnin tarayya Abuja da wasu jihohi takwas sun bayyana cewa al'ummar ƙasar ba sa fitowa yadda ya kamata domin su karɓi rigakafin. Duk da yake ana sa ran jihohi su kammala ba da kashin farko na rigakafin a ranar 16 ga watan nan da muke ciki, saboda a fara ba da kaso na biyu na rigakafin. Wasu al'umma sun lashe takobin bijirewa karɓar allurar, suna masu cewa akwai matsaloli da suka addabi mutane kamar tsaro da rigakafin ƙyanda, ba rigakafi kaɗai suka fi maradi ba, a cewar wasu rahotanni. To dangane da wannan batu, shugaban hukumar lafiya ta duniya ya yi gargaɗin cewa sakaci na ƙara tsawon annobar corona, inda wasu ƙasashe ke sassauta dokokin su na cutar. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce an samu ƙaruwar masu ɗauke da cutar a makonni 7 da suka gabata, kuma ya yi kira da a ci gaba da ɗaukar matakai tare da bayar da allurar rigakafi domin hana yaɗuwarta. A sa'ilin da yake magana a Geneva, Dr. Ghebreyesus ya ce matasa ba sa ɗaukar annobar da muhimmanci kuma suna ganin ba za ta shafe su sosai ba. Ya ce wannan cutar ba mura ba ce, matasa masu ƙoshin lafiya sun mutu sanadiyyarta, kuma har yanzu ba mu gama fahimtar illolinta akan waɗanda suka warke a nan gaba ba. Mutane da dama da cutar ta Bata yi wa mugun kamu ba sun ci gaba da samun alamomi kamar su kasala da jiri da karkarwa da rashin bacci da ciwon gaɓoɓi da fargaba da sauransu. Duk waɗannan alamomi ne na cutar corona. To har yanzu muna kan batun na corona, inda rundunar 'yan sandan tarayyar Turai wacce ake lakabi da Europol ta yi gargaɗin cewa annobar cutar corona ta samar da kafar aikata laifuffuka ga ƙungiyoyi da ƙungiyoyi ke tsarawa waɗanda ka iya haifar da matsaloli a nan gaba. A wani rahoto da take fitarwa duk bayan shekaru 4, rundunar ta bayyana yadda waɗannan ƙungiyoyi ke amfani da annobar ta corona wajen haifar da matsin tattalin arziki. Waɗannan laifuffuka sun haɗa da sayar da rigakafin bogi da kayan gwajin cutar na bogi da sauran manyan ayyukan zamba. Kuma rahoton ya ce wannan ya zama barazana ga tarayyar Turai. Daraktan hukumar ta Europol, Catherine De Bolle, dan take cewa dole ne mu gurfanar da su a gaban kotuna, suna da alhakin laifuffukan da suke aikata saboda tasirin su a kan rayuwar mutane da tattalin arziki da shari'a ya yi yawa. Dole mu haɗa kai mu samar da sabbin manufofi. Rahoton ya ce ƙungiyoyi masu aikata laifi na amfani da hanyoyin satar bayanai suna saɓawa doka. To nan shirin namu zai dakata ta farko, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Da labarkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyin naku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya yi da shirin namu zai ɗora, inda yanzu haka tawagar ministan Turai da harkokin wajen Faransa da ke kula da kasuwanci a ƙasashen ƙetare, Frank Riester, na ziyarar kwanaki 2 a Najeriya, inda ake sa ran a Talatan nan za ta gana da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da ministan kasuwanci Niyi Adebayo da na kuɗi, wato da ministar kuɗi Zainab Ahmad a birnin tarayya Abuja. Ana sa ran ɓangarorin biyu su tattauna kan harkokin kasuwanci da zuba jari a tsakanin ƙasashen biyu ta yadda kowane ɓangare zai samu ci gaba. Tawagar ta ƙasar Faransa za ta kuma isa birnin Legas a ranar Laraba, inda za ta gana da 'yan kasuwa, cikinsu har da fitattun attajirin nan Abdulsamad Isyaku Rabiu mai kamfanin BUA. Idan dai ba a manta ba, Abdulsamad na yin haɗin gwiwa da ƙasar Faransa wajen gina katafariyar matatar mai a jihar Cross River da ke Najeriya. To nan kuma Barcelona ta doke Real Madrid a matakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take kan gaba a arziki a faɗin duniya. Mujallar ƙididdigar kuɗi ta Forbes ce ta bayyana haka a ranar Litinin, inda ta ce ƙungiyar ta Camp Nou tana da dalar Amurka biliyan 4 da miliyan 760. Real Madrid, wacce ta riƙe mataki na ɗaya karo biyar a baya, ta koma ta biyu da dalar Amurka biliyan 4 da miliyan 750. Forbes ta ce matsakaicin kuɗin shiga da ƙungiyoyi 20 suka samu a kaka biyu ya ƙaru zuwa kaso 30 cikin 100, wato dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 280. Ƙungiyoyin sun samu wannan arziki ne duk kuwa da ƙalubalen da cutar corona ta haddasa da ta kai da take ba su samun kuɗin shiga kallon wasa ido da ido a kowane mako. Rashin shiga stadia sakamakon tsoron yaɗa cutar corona ya sa ƙungiyoyin sun yi asarar dalar Amurka biliyan 100 ko kuma miliyan 441 a kakar bara, wato kaso 9.6 cikin 100 tun daga shekarar 2017 zuwa ta 2018.
Daga ƙetare kuma, 'yan tawayen Houthi a Yemen sun ce sun ƙaddamar da sabbin hare-hare ta jirage marasa matuƙa a kan sansanonin soja da matatun mai na ƙasar Saudiya. Wata sanarwa da gidan talabijin da ke goyon bayan 'yan Houthun, wato da ke goyon bayan su ya ruwaito, ta ce 'yan Houthi sun ce sun ƙaddamar da jirage 10 a kan matatun mai na Saudi Aramco a garuruwan Jidda da Jubail. Kawo yanzu dai Saudiya bata tabbatar da hakan ba. 'Yan Houthi waɗanda Iran ke mara baya sun ƙarfafa hare-harensu na jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami a kan Saudiya a baya-bayan nan. Saudiya dai na jagorantar wani ƙawance da ke yaƙi da 'yan tawayen na Houthi a Yemen fiye da shekaru 6 da suka gabata. A nan kuma, 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da hayaƙi mai sanya hawaye domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zanga a wata unguwa da ke birnin Minneapolis bayan da wani ɗan sanda ya harbe wani baƙar fata. Lamarin da ya faru ne a Brooklyn Center, kuma an bayyana sunan baƙar fatar da Daunte Wright mai shekaru 20. Hankali ya tashi sosai a yayin da shari'ar tsohon ɗan sanda Minneapolis Derek Chauvin, wanda ake zargi da kisan George Floyd, wanda mutuwarsa ta janyo fushin jama'a da gangamin yaƙi da wariyar launin fata. Daga fagen wasanni kuma, rahotanni daga Najeriya na cewa ƙungiyoyin Kano Pillars da na Plateau United na takarar ɗaukar kaftin ɗin tawagar Super Eagles Ahmad Musa. Komawar Musa Najeriya domin ci gaba da murza ta maula za ta ɗabbaka martabar gasar Premier ƙasar, kamar yadda masharhanta ke cewa. Tun a lokacin da ya raba gari da Al Nassr ta ƙasar Saudiya a cikin watan Oktoban bara, Ahmad Musa ke zaune ba tare da wata ƙungiya ba. Dan wasan ya shaida manema labarai cewa ya gana da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma Shehu Dikko, shugaban hukumar kula da gasar League ta Najeriya, game da yiwuwar komawarsa gasar ta Premier Najeriya. Dan wasan da ya taka leda a Ingila da Rasha da kuma Turkiya. A wata hira da ya yi da kafar yada labarai ta RFI Hausa makonni 2 da suka gabata, dan wasan ya shaida cewa akwai yiwuwar ya koma Ingila domin ci gaba da taka leda a gasar Premier ta Ingila, kuma tuni dai tattaunawa ta yi nisa a cewarsa. A Talatan nan 13 ga Afrilun da muke ciki za a ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a tsakanin ƙungiyoyi takwas a zagayen kwata final. Wasannin da za a buga ɗin dai na matsayin zango na biyu bayan waɗanda suka gudana a makon jiya. Chelsea za ta fafasa da FC Porto, inda take fatan maimaita samun nasarar da ta yi a zagayen farko na doke Porto ɗin da ci 2-0. Wasa na biyu da za a fafata kuma shine na tsakanin PSG da Bayern Munich, wanda a zagayen farko PSG ce ta samu nasara da ci 3-2. Wasan na tsakanin PSG da Bayern Munich dai zai ɗau hankali, la'akari da cewa dukkaninsu ba kan wallasa ba ne, la'akari da bajintar da suka nuna a bana da kuma gasar zakarun Turai ta bara da suka fafata a wasan ƙarshe, inda Munich ɗin ta samu nasara da ci 1-0. To kuma da haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.